الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على من أوتي شفاعة الكبرى يوم الدين، وعلى آله وأصحابه وأزواجه ومن اهتدى بهداه واستنى بسنته الحقيقة إلى يوم الدين. Domin ba da godiya zuwa ga Allah, sarki da ya nuna muna wannan rana, wannan lokaci, wannan zama, kuma malumma na gaskiya, malumma masu tafiya kan adalci, su ne samarana Tijjaniya. Mun gode wa Allah da Allah sa muka gan ku, kun tsaya, kun tsayin daka, Allah kuma ya karfafe ku. Tambaya na farko, ma huwa Tijjaniya? Me Tijjaniya? A gurguje, lura da lokaci ya tafi, ga kuma hazo sanyi ya so masauka, dole she mu koma ga Qur'ani. Allah na ce muna: wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Wanda suka yi dangan, suka yi tsayin daka, fina, wurin neman yardanmu, Allah ce lanahdiyannahum subulana, lalle za mu shiryar da su zuwa ga hanyoyi na samu. Cikin irin wayannan hanyoyi ne Allah tabaraka ta'ala, hanyoyin na da yawa, mu ya zago mana hanya da ba irinta, ita ce tariqatu Tijaniya, wanda shi Ibrahim ke cewa: tariqu mahdul fadli war ridwan usisa bi sunnati wal furqan. Allah ya zaba muna wannan ɗarika, muna gode mai. Ɗarika Tijaniya har ila yau Qur'ani na ce muna: wa an law istaqamu ala tariqa la asqaynahum ma'an ghadaqa. Kenan kaga ɗarika ya fito mana cikin Qur'ani. Kuma ɗarika Tijaniya ba wani abu ba ne illa abubuwa guda uku. Farko istighfari, shi kuma Annabi Muhammad ya ba mu umarni istighfari: istaghfirullah thumma tubu ilayhi, fa inni astaghfirullah wa atubu ilayhi fi kulli yawmin 100 marra, wa fi riwayatin 70 marra. Kaga wannan shine ainihin rukuni na farko na Tijjaniya, roƙon gafarar Allah. Rukuni na biyu na Tijjaniya shine salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shi kuma salatin Annabi wani gayyata ne, in gayyata da Allah ya yi kira zuwa ga mu'minai, ba musulmai ba. Allah na ce wani cikin Qur'ani: inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi. Lalle Allah da mala'ikunsa suna salati ga wannan annabi namu, shine Annabi Muhammad. Allah bai sallah, Allah bai azumi, Allah bai zakka, Allah bai haji, Allah bai tahajjudi. Amma ga wani ibada Allah tabaraka ta'ala sai da yayi rantsuwa Inna adatu taqid takifu maqam al-qasm, tsaye take gangan, kamar Allah na rantsuwa don ya fahimtar da mu wasu sun inkari. Lalle da cewa Allah ya rantsuwa cewa shi yana salati ga Annabi Muhammad. Sa'an nan kuma ya ce mala'ikunsa ibadu mukramun la ya'tuna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Wayannan mala'iku nasa suna salati ga wannan ba annabi, shine Annabi Muhammad. Sannan Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, kenan Allah ya ce yana kiran ku da kuka yi imani, sallu alaihi, ku yawaita salati gare shi. Mu'minai an ka kira, ba a kira musulmai ba. Allah ce ya ayyuhal ladzina amanu. Shi yasa bawon Allah kaka damu an kaga wani baya son salati, an ce sallu ala nabiyya, hankali shi ya tashi. Me zai sa cikin masallaci shi ka ce a yi ma annabi salati, alhali an ce sallu ala nabi siga ne na Qur'ani? Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu sallu ala nabi. Shi yasa muke ce sallu ala nabi, innama qara'a ayatan min al-Qur'an, kaifa tunkiru alayhi? An muke ce sallu ala nabi, ayat Qur'ani ya. Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu sallu alaihi, sai shi mai ce sallu ala nabi, ya zama maka tashi hankali. Wallahi in ba don rahmaniya na Rasulullahi ba, tashi hankalin nan naka kan jin an kira salati ga annabi, bawan Allah ka roki gafara. Wallahi a tuba koma a komo zuwa ga Allah. An bar musulmi, an shiga musulunci, amma an fita. Kannin ku gyara imani. Allah ce ya ku mu'minai, ku yawaita salati ga wannan annabi. Kaga rukuni na biyu kenan na ɗarikar Tijaniya. Sa'ilin nan rukuni na ƙarshe, kalmatu musharrafa la ilaha illallah. Shi ma wannan gayyata ne na mu'minai, ba na musulmai ba. Ya ayyuhal ladina amanu, yanzu ma da shu'aib ya ja muna, ya ayyuhal ladina amanu izkuru laha zikr kathira wa sabbihuhu bukratan wa asila. Ya ku mu'minai, ba musulmai ba. This is a special invitation to the true believers of Almighty Allah. Sabon tsintsa ne na gayyata, gayyata ne na Allah, amma ya gayyaci tsintsan mu'minai. Ya yi ladina amanu, ya ku mu'minai, ku ambaci Allah ambato mai yawa, wa sabbihuhu, ku tsarkake sunansa, bukuratan wa asila. Kaga nan lazimin mu na safiya bai fito ba. Sabbihuhu bukra, ku yi tasbihi, ku yi zikiri a safiya, wa asila, yammaci kuma ku yi. Lafiya marace bai fito ba. Wallahi riƙe wannan ɗarika, ka ci ne abu a raha bin nawal, ka riƙe shi da ƙarfi. Yasa wannan shine ɗarikar Tijjaniya. Abu guje sabili da lura hazo ya so masauka ga dattawa wasu na ƙwarai sun fito tare da mu. To shi yasa wannan shine ɗarikar Tijjaniya. Sa'ilin nan tambaya na biyu.
Wai wanda yake ɗarika kuma yana da dodo daki.
Shehu Ibrahim, mutum ne na ɗarika, amma shi yana da wani abu da yake zuba mai jini da niyan abin ya biya mai buƙata.
Malam, wasu an tashi kan jini yanzu, wasu powder.
To, akwai masu zuba kauda kuma bayan Allah. Shehu Ibrahim na cewa ayan nas hallul hazla waqu Muhammadan wa illa tarawna ad-dahr jadda barai. Ya ku mutanen zamani na wanda kuka ce kun yarda da Shehu Tijjani, wallahi ku rabu da wani, ku bi hanyar Annabi Muhammad, ku bi tasahun Annabi Muhammad. Dukkan abin da Shehu Tijjani ya zo da shi sunna ne, kamar yadda ɗazu ya ce mana kuma ɗariku mahdul fadl warriba. In kana neman Ahlus sunnah, Ahlus sunna hakika, wallahi su ne ɗan Tijjaniya. Bayan ga mu, duk wanda zai dawa sai kaga ɗan kwabata ne. Dalil mahdul fadl ne والرضوان أسس بالسنة والفرقان. أنت كان كوشة وسنة النبي محمد. Bawan Allah Shehu Ibrahim ya ce wa illa an ba ku kula da sunnan Annabi ba, tawawun dahara za ku gani gobe kiyama jidda bara'i ba ni ba. Wa illa an ba ku kula da sunnan Annabi kuna bi ba, Annabi inda ya ku kamanta, inda ya kauce ku kauce, to da raunin dahara kun rayu nan duniya kuna takama da Tijjaniya, kuna takama da Shehu Tijjani, kuna takama da Shehu Ibrahim, kuna takama da Failatul Ibrahimiyya, za ku asrarin rabbaniya. Amma da raunin dahara gobe kiyama za ku tashi jadda bara'i ba ni ba. Wani wuri kuma yana cewa idza sara khairun nas sirtu wara'ahu wa in halla yawman fal masiru ba'id. Ni Ibrahim Yas, an kuna son ku samu annabi, ɗan annabi ya yi taki, sirtu wara'a, ina taki dab da takinsa, ina kwaikwayo dab da sunan nan nasa. Wa in halla yawman, in annabi ya janye gabar wani abu, to fal masiru ba'id, ba mu ba shi. Mu jikoki ne na Shehu Ibrahim. Abin da Shehu ya koro mana kenan yana nan rubuce: wa inna qututi lil anami sa'adatu falam yashka yawman man ra'ani wa khatiya. To shi yasa wannan shine dariƙar Tijaniya, wannan shine tafiyar nan na Shehu Tijani. Mu yi ƙoƙari mu kula da Qur'ani, mu kula da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine gajeren jawabi da za mu bayar. Ubangijin Allah tabaraka ta'ala ya sa mu riƙe wannan yaggwai da Allah ya so da shi, shine ɗarikar Tijaniya. Allah ka rayu da mu kai, ka kashe mu kai, ka sa mu tashi kai. Wallahu ya'lam wa antum la ta'lamun.
التكبير.
Allahu akbar walillahi
التكبير.